ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar ko? Ko Lahadi ce?
Asabar, Asabar.
A wannan yammaci na Asabar, yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 78 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce, wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Shine Allah wanda ya halitta muku ji da gannai da kuma zukata, qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Bako ne ko? A wannan daidai wannan lokaci muna marabtar tsohon gwamnan jihar Bauchi, walin Bauchi, Alhaji Ahmad Mu'azu, wanda ya kawo mana ziyara kamar yadda ya saba duk shekara, kawo mana ziyara wannan majalisi namu. Muna yi masa maraba, muna kuma masa godiya bisa wannan karamci na girmama wannan majalisi namu, duk da cewa yana cikin ayyuka da dama, amma yakan bari ya zo saboda ya marabce mu, mu ma mu marabce shi. Za haka muna masa maraba da zuwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ce, huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. To, masha Allah, ga kuma wani bawan Allah shi kuma da ya zo zai shiga musulunci.
Amala.
Kana so ne zaka shiga addinin musulunci?
Eh.
Kai ka sa kanka ko wani ya sa ka?
Ni na sa kaina.
Ba matsa maka aka yi wa, tilasta ka aka yi ba?
Babu.
To, zan faɗi kalmar shahada sai ka faɗa kamar yadda na faɗa. Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha
illa Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Daga yanzu ka zama musulmi. Abinda ka faɗa shine ka yadda ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
Sannan ka yadda ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
To shikenan, ka zama musulmi kamar kowa.
Na gode.
Ba ka da ba wani bambanci tsakaninka da sauran musulmi, sai dai wanda ya fi tsoron Allah daga cikinmu.
Na gode.
Saboda haka daga yau dukkan wani abin da yake haƙƙi ne na musulmi kana da shi.
Na gode.
Kuma duk wani haƙƙi da ya hau kan musulmi ya hau kanka.
Na gode.
Musulunci ana karantar sa ne daga karantarwar Allah da manzansa, ba daga abin da aka ga mutane suna yi ba.
Na gode.
Cikin musulmi akwai waɗanda suke aiki da musulunci, akwai kuma waɗanda suke yin son zuciyarsu.
Haka ne.
Saboda haka ka tsaya ka nemi ilimi, ka sanya za ka bauta wa Allah. Kada ka ce za ka riƙa kwaikwayon abin da ka ga kawai ana yi. Ya sunanka?
Sunana Lucas.
Eh, Lucas.
Luka.
Luka. Eh, to wane suna kake so?
Muhammadu.
Kai mai ɗungurungum ɗin gaba ɗaya ko?
Gode.
To madalla.
Gode.
To muna maka fatan alkhairi, Muhammad. Daga yau sunanka Muhammad.
Na gode.
A yanzu zaka je kai wanka ka kuma kame bakinka daga ci da sha har lokacin da za a yi buɗe baki, sai ka yi buɗe baki tare da 'yan uwanka musulmi. Sannan kuma ka samu wanda za su koyar da kai ya ake tsarki, ya ake alwala, ake sallah, da karatun Fatiha da wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani.
Na gode.
Allah ya maka albarka, kuma Allah ya baka jajircewa a cikin wannan addini.
Amin.
Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a ƙarƙashin inuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafta mana waɗannan ni'imomi da ya mana, wanda muka ce wannan shine dalili na farko da Ubangiji yake bayarwa a cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu dalilai waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakarsa da cewa kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, bai halatta a bauta ma wani ba shi ba. Sannan kuma a daidai lokacin kuma Ubangiji yake tabbatar da cewa tashin alkiyama da suke inkari gaskiya ne, abinda suke karyatawa na cewa Allah zai tashi mutane bayan mutuwa gaskiya ne. Allah subhanahu wataala ya faɗi waɗannan ni'imomi da yawa bayansa, musamman ni'imar ji da gani da ni'imar hankali, amma kuma qalilan ma tashkurun, wato ‘yan kaɗan ne ƙwarai, ko kuma godiyarku ga Allah subhanahu wata'ala kaɗan ce ƙwarai. A nan idan Allah subhanahu wata'ala yana magana da waɗanda ba musulmi ba ne, ana nufin cewa sun ƙi su gode wa Allah ta hanyar kaɗaita shi, sun ƙi su gode wa Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta, duk da cewa ga ni'imar da ya musu. Idan kuma ana nufin duka mutane ne gaba ɗaya, Allah yana gaya wa mutane gaba ɗaya cewa ya halicce su, ya ba su waɗannan ni'imomi, amma cikinsu masu godiya kaɗan ne. Masu gode wa Allah kaɗan ne waɗanda suka yadda su bauta masa shi kaɗai, suka yadda su bi umarninsa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa yayin da Iblis yake cewa wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu da yawa daga cikin bayinka masu godiya ba. A wani wurin Allah yake cewa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya. Saboda haka ita ni'imar da Allah subhanahu wataala yake bawa ni'ima ce wacce yana tare da ita koyaushe. Babu wani bawa daga cikin bayin Allah da baya tare da ni'ima. Idan aka ce ni'imar Ubangiji, ba wai kadai ana nufin ka samu wani abin duniya ba, ka samu dukiya ko ka samu 'ya'ya ko ka samu mulki ko ɗaukaka. Ba wannan kadai ce ni'ima ba. Na'am, waɗannan suna daga cikin ni'imomin Allah. Amma halittarka kai karan kanka, halittarka daga babu aka yi ka, sannan Allah subhanahu wataala ya hore maka waɗannan gaɓoɓi, ya baka lafiya, kake ji, ka gani, ka yi tunani.
Waɗannan ni'imomi ne manya-manya waɗanda ya kamata ko ya wajaba akan ka ka gode wa Allah saboda su. Ni'imar ji da gani da hankali ta fi dukkan wata ni'ima ma da za ka rasa wadda kai kake zaton ita ce ni'imar. Ni'imar gani da ji da hankali ya fi ni'imar dukiya. Tun ya rasa jinsa ko ya rasa hankalinsa ya fi zama musiba akan ya rasa dukiya. Waɗannan abubuwa duk kuɗinka ba za ka iya mallaka wa kanka ba. Saboda haka kana ji kana gani, idan Allah subhanahu wataala ya ƙwace ganinka, duk abin da ka mallaka ba za ka iya dawo da kanka ido ba. Haka nan in ya ƙwace jinka, haka nan in ya ƙwace wa mutum hankalinsa. Ashe ko da ya rasa wani abu na duniya, ya riƙa tuna cewa akwai wasu ni'imomi manya-manya tare da shi wanda ya wajaba gode wa Allah a kansu. Saboda haka babu wani bawa na Allah subhanahu wataala a bayan ƙasa wanda ni'imar Ubangiji subhanahu wataala bata baibaye shi ta ko ina ba. Saboda haka babu wani wanda wajabcin godiya ga Allah bai hau kansa ba. Allah ya raba bayansa gida biyu, akwai waɗanda suke gode masa, akwai waɗanda suke butulce masa. Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ce mun nuna wa ɗan adam hanya mai kyau mai kakkiya, ita ce hanyar gaskiya, hanyar musulunci, imma shakiran wa imma kafura, ko dai gode wa Allah ko kuma ya butulce wa Ubangiji. Annabi Sulaiman alaihi salam lokacin da aka kawo masa gadan sarautar Bilqis malikatu Saba, yayin da ya gadan gashi a gabansa, falamma ra'ahu mustaqarran inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur, faman shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Yake cewa wannan falala ce ta Ubangiji na. Hadha min fadli rabbi, wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na, liyabluwani, dan ya jarrabe ni, a ashkuru am akfur, zan gode masa ne ko zan butulce masa. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda ya gode wa Allah dan kansa, yayi dan kansa, shi zai amfana da godiyar da yayi. Wa man kafara, wanda ya butulce wa Allah kuma, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Ubangiji na mawadaci ne ko mai karamci. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi shela ya ce mu bayansa la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku. Saboda haka kun ga idan kuka yi godiya kun yi ne dan kanku. Wala in kafartum, kuma wallahi in kuka butulce, inna azabi lashadid, lalle azabata mai tsanani ce. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yarda da bawansa yayin da ya zanto mai godiya. Ubangiji yana bashi yardarsa yayin da ya zanto butulu kuma, to wannan kansa ya cuta. Allah ce in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Allah ce in kuka butulce, kuka kafirce wa Allah, fa inna Allaha ghaniyyun ankum, Allah mawadaci ne ga barinku, ba ya da wata buƙata a gurinku, ku ne kuke da buƙata a gurinsa. Don haka kafircin ku ko butulcin ku ba zai cutar da shi komai ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr, ba zai taba yarjewa bayansa kafirci ba. Wa in tashkuru yardahu lakum, amma idan kuka gode masa to zai yarje muku wannan. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yarda li 'abdihi la yarda lil 'abdi an yashra an ya'kula aklatan fayahmad Allah 'alayha wa yashraba sharbatan fayahmad Allah 'alayha. Allah yana yarda da bawa da zai yi loma ta abinci guda ɗaya ya yi wa Allah godiya a kanta, ko ya sha makwarwa ɗaya ta ruwa ya yi wa Allah godiya a kanta.
Saboda haka duk ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ka zanto mai godiya, to zaka zamo abin yarda a gurin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma wannan shine ƙololuwar abin da muke nema a wajen Allah. Allah ya yarda da mu. To samun yardar Allah tana cikin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kirawo mu'minai ya umarce su da su bauta masa, sai ya haɗa maganar bautarsa da gode masa. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga abin da muka azurta ku, sannan ku gode wa Allah idan har shi kaɗai kuke bautawa. Wato wanda yake gode wa Allah shine wanda ya yarda ya bautawa Allah shi kaɗai. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi bayinsa na ƙwarai da cewa masu godiya ne ga Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi Nuhu alaihi salam da cewa shi bawa ne mai godiya. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura. Allah ce zurriyar wanda muka ɗauka a cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, lalle shi ya kasance bawa ne mai godiya. Allah ya yabe shi ya masa kirari da zamantowarsa bawa mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Hakanan Allah ya yabe Annabi Ibrahim alaihi salam da cewa mai godiya ne. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ishtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Allah ce lalle Annabi Ibrahim ya kasance abin koyi ne, shugaba ne abin koyi, mai mayar da al'amari ga Allah, mai kankaskantar da kai ga Ubangijinsa, mai karkacewa dukkan wata barna, kuma bai taɓa zamowa cikin masu haɗa Allah da wasu ba. Shakiran li an'umihi, mai yi wa Allah godiya akan ni'imominsa. Allah ya yabe shi da cewa yana gode wa Allah bisa ni'imomin da ya masa. Haka nan Annabi Musa alaihi salam, Allah ke cewa inni istafaituka 'ala an-nas ya Musa inni istafaituka 'ala an-nas bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka bi quwwatin wa kun minash shakirin. Allah ce ya kai Musa, na zaɓe ka a cikin mutane, na yi magana da kai, na yi magana da kai kai tsaye, sannan na baka manzanci na. Saboda haka ka riƙe wannan manzanci da wannan saƙo da na baka da ƙarfi, wa kun minash shakirin, ka zamo cikin waɗanda suke gode wa Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana yaba wa masu godiya ƙwarai da gaske, kuma yana son masu godiya. Kuma matuƙar bawa zai zanto mai gode wa Allah ne, to Ubangiji subhanahu wataala zai kare shi daga azabarsa, zai tsare shi daga azabarsa. Allah yana cewa ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah ba zai azabta ku ba. Me zai sa Allah ya azabta ku? Matukar za ku gode masa. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala shine ka yarda da cewa dukkan wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka daga gare shi ne. Ba iyawarka bace, ba dabararka bace, ba ƙwarewarka bace, ba kuma dan kafi wasu ba. Ba kamar yadda Qaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya bawa Qaruna maɗuɗiyar dukiya, sai riƙa cika baki bayan an masa nasiha da cewa ya nemi duniya, ya nemi lahira da dukiyarsa, kada ya manta rabansa na duniya, ya kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata masa, kada ya riƙa girman kai da nuna yafi kowa, ya riƙa ɗagawa a bayan ƙasa. Allah baya son masu ɗagawa. Maimakon ya ji wannan nasiha da aka yi masa, sai ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Daman wannan dukiya an bani ita ne saboda ilimin da yake tare da ni, saboda sanin hanyar neman dukiya da sanin kasuwanci da sanayya da nake da ita ta manyan mutane, shi yasa na tara dukiya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa bai isa ba, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi, shi da gidansa da duk abin da ya mallaka da duk abin da yake tutiya da shi. Saboda haka maqamu shukri, matsayi na godiyar Allah da bawa zai taka, yana daga cikin manya-manyan matsayi da Allah yake wa bayinsa. Ba kowa ba ne yake samun wannan mataki na ya zama mai godiya ga Allah. Shi yasa da Iblis, tunda dama yana da ilimi, ya sani, ya san cewa wannan mataki idan ya bar bayan Allah a kansa, to.
To za su samu matsayi a gurin Allah. Shi yasa yayi wa Allah subhanahu wataala rantsuwa cewa matuƙar ya bar shi a bayan ƙasa da rai, to duk abin da zai yi, faɗi tashinsa gaba ɗaya zai yi ya ga cewa ya hana mutane kaiwa ga wannan mataki na godiya ga Allah subhanahu wataala. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace zan zo musu ta gabansu, ta bayansu, ta damansu, ta haununsu. Yace wala tajidu aktharahum shakirin, kuma ba za ka samu da yawa daga cikin su masu godewa ba. Allah ya gaskata shi a wannan gaba na cewa wala tajidu aktharahum shakirin. Allah ce wa qalilun min ibadiyash shakur, masu godiya yan kaɗan ne a cikin bayina. Al-Imam Ahmad ya hikaito wata hikaya daga Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala an. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji wani mutum yana addu'a, yana cewa Allahumma ja'alni min al-aqallina, Allah ka sanya ni cikin yan kaɗan. Sai Sayyidina Umar yake cewa wace irin addu'a ce wannan kuma ka ce Allah ya saka cikin yan kaɗan? Yace ya amiral mu'minin, saboda naji Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban yana yaba wa yan kaɗan. Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, yace wa qalilun min ibadiyash shakur, yace illa allazina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Ce to a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya nuna ‘yan kaɗan su ne na ƙwarai. Ya ce wa ma amana ma'ahu, da Allah yake bayanin ƙissar Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa, ya ce amma ba waɗanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. Sannan ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya. Sannan a gwamnati illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai dai waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, wa qalilun ma hum, kuma su ‘yan kaɗan ne. Sai Sayyidina Umar ya ce eh lalle sadakta, gaskiya ka faɗa. Saboda haka ‘yan kaɗan ne suke kaiwa wannan mataki saboda shedan da yake nuna wa mutane butulcewa Allah subhanahu wata'ala a cikin ni'imominsa. Sannan Allah ce wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Wannan shine dalili na biyu wanda yake nuna maka cikakkiyar ƙudurar Ubangiji da cancantar abauta masa shi kadai. Shine wanda ya halicce ku a bayan ƙasa, sannan ya yada ku a cikinta, wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi ne za a mayar da ku. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya wa bayinsa ni'imar da ya musu ta halittarsu, ya halicce su lokacin da babu su. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah shine ya halicce mu da lokacin da babu mu, ya sa mana rai, ya kuma ba mu dukkan abin da muke buƙata wanda da shi za mu rayu. Sannan kuma idan lokacin ajali ya zo ya karɓi rayukan mu, sannan mu koma gare shi. Ubangiji shi ya halicci ‘yan adam ta hanyar halittar Annabi Adam alaihi salam, sannan ya halitta masa matarsa Hawwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ce ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sannan daga wannan ran ya halitta masa matarsa, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya yada mutane da dama ta hanyar Annabi Adam alaihi salam da kuma matarsa Hawwa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicce mu ta hanyar halittar Annabi Adam alaihi salam daga turbaya, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Allah ce yana daga cikin ayoyinsa masu nuna cikar ƙudurarsa shine wanda ya halicce ku daga ƙasa, saboda asalin halittar Annabi Adam alaihi salam daga ƙasa ne. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya ce wa Nasara misalin Annabi Isa ai kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu, Allah ya halicci Annabi Adam min turabin, daga ƙasa ne.
To daga wannan ƙasa Allah ya halicci Annabi Adam, sannan ta hanyar Adamu da Hawwa, idza antum basharun tantashirun, sai ga ku kuna watsuwa a bayan ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku bayan ƙasa ya zama wajen da za ku rayu a ciki, ya sa muku dukkan abin da rayuwarku take buƙata a bayan ƙasa. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. Allah ce walaqad makkannakum fil ardi, haqiqa mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, mun ba ku tamkini, mun ba ku zama a bayan ƙasa. Waja'alna lakum fiha ma'ayish, muka sanya muku abubuwan da rayuwa take buƙata, muka saman muku da ruwan sha, muka saman muku da iskar da za ku shaka, muka saman muku abinci da za ku ci, da dabbobin da za ku ci nama, ku sha nono, ku kiwata su, da abin da za ku hau. Duk waɗannan ni'imomi Ubangiji ya saman muku da su a bayan ƙasa, wanda yana daga cikin ayoyinsa da suke nuna cikar ƙudurarsa, kuma suke nuna ni'imar da ya wa ɗan adam, wanda idan ɗan adam ya tsaya ya yi tunani, dole zai yarda cewa Ubangiji shi kaɗai ne abin bauta, kuma shi kaɗai ya kamata ya bauta wa Allah. Sannan ya fahimci cewa wanda ya yi wannan aiki, ashe ya kuma tayar da mutum bayan mutuwarsa abu ne mai sauƙi. Na farko dai, wanda ya halitta shi ya cancanci a bauta masa. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Yanzu wanda ya yi halitta zai zama daidai da wanda bai yi halitta ba? Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sa riƙa haɗa Allah da waɗanda ba sa halittar komai, su ne aka halitta. Ya za a yi wanda bai iya yin halitta ba kuma ya zamo shi ne abin bauta? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bautawa ubangijinku wanda ya halicce ku. Saboda haka wanda ya halitta shi ya cancanci a bauta masa. Sannan kuma wanda ya halittar farko, to babu shakka zai iya dawo da wannan halittar. Shi yasa ya ce wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi za a tattara ku. Kada ku ji cewa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya yada ku a bayan ƙasa, ku ɗauka wannan watsuwar da kuka yi a bayan ƙasa kuma Allah ba zai iya tattara ku wuri ɗaya ba lokacin da ya so tattara ku. Duk yadda za ku warwatsu a bayan ƙasa, to zai iya dawowa da ku kuma ya tattara ku lokacin hisabi, ya muku hisabi gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya bamu labarin wani daga cikin bayan Allah magabata, ko wani daga cikin Banu Isra'ila wanda ya saba wa Allah, sai ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah, sai ya ce wa ‘'ya'yansa, ya bar musu wasiya, ya ce idan ya mutu su ƙona gawarsa, sannan su ɗauki tokarsa su ɗaiɗaita ta, wato su sheƙe ta a cikin ruwa, a cikin kogi. Ya ce saboda idan har Allah ya samu ikon haɗa ni ya dawo da ni, to zai mun azabar da bai taɓa yi wa wani irinta ba. La in qadara Allahu alayya la yu'adhibannani 'azaban ma 'azabahu ahadan min al'alamin. Idan har Allah ya samu iko a kaina, to zai yi min azabar da bai taɓa yi ma wani irinta ba. Annabi ya ce sai daga baya Allah subhanahu wataala ya ce wa ƙasa, ya ce wa ruwa duk su haɗo wannan toka. Ubangiji ya tashe shi kamar yadda ya halicce shi da farko. Ya ce da shi ma hamalaka ala hadha, me ya kai ka ga yin wannan aika-aika, ka ce za ka guje mun, za ka kuɓuta daga kamuna, me yasa ka kai haka? Ya ce khashiyatuka ya rab, tsoronka ya sa ni haka. Allah ce je kana gafarta maka. Saboda haka koda kuwa an daidaita ku a bayan ƙasa, ilaihi tuhsharuna, zuwa gare shi ne kadai za a mayar da ku, za a tattara ku na gobe kiyama, sannan Ubangiji ya yi muku hisabi akan ayyukanku masu kyau da marasa kyau. Sannan Allah ya ci gaba da kawo dalili, ya kawo dalili na uku. Wa huwa allazi yuhyi wa yumitu wa lahu ikhtilafu al-layli wan nahar afala ta'qilun. Anan a hada dalili na uku da na huɗu. Allah ce shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Wala ikhtilafil layli wan nahar, kuma sassabawar dare da yini nasa ne. Afala taqilun, yanzu ba kwa hankalta ba? Yanzu ba kwa hankalta ba? Ubangiji subhanahu wata'ala A nan yake nuna cewa shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Galibi a duk ayoyi da suke zuwa irin wannan zaka ga an gabatar da rayuwa sannan a faɗi mutuwa. Yuhyi wa yumitu, ba inda zaka ga yumitu wa yuhyi, sai dai yuhyi wa yumitu. Sai a wasu wurare kaɗan da Allah subhanahu wataala ya gabatar da mutuwa akan rayuwa, kamar tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, afwan, alladhi khalaqa almauta wal hayata, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, aka gabatar da ambatan mutuwa sannan rayuwa. Sannan da ayar da ke cikin Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Saboda a waɗannan ayoyi da aka gabatar da mutuwa sannan aka ambaci rayuwa, anan ana nufin al'adam, ana nufin lokacin da ɗan adam babu shi, lokacin da babu shi. Hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Saboda haka akwai lokacin da babu ɗan adam sannan daga baya Allah ya yi shi. To al-maut anan ana nufin al'adam. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan ay adaman, ta yaya za ku kafircewa Allah alhalin da babu ku, kwata-kwata ba kai, daga baya Allah ya yi ka. Nan kuma alhayat, sannan almaut. Almaut ana nufin alfana, shine karar kwana. Duk sanda kaji an ce karar kwana, to rayuwa ta gabace shi, sai da aka samu rayuwa sannan kuma ajali ya zo a mutu. Shi yasa yake cewa yuhyi wa yumitu, zai raya kuma ya kashe. Saboda haka rayuwa ita ce ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wa ɗan adam tare da shi, wanda da ita ne ɗan adam yake samun irada da zai tafiyar da rayuwarsa, zai samu damar motsawa da kai komo a cikin rayuwarsa. Yana daga cikin abin da ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya masa, ko kuma dukkan wani abu mai rai, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi irada, irada tare da shi'uri. Yana da irada kuma yana da feeling, yana ji. Idan an dake shi zai ji ciwo, idan an masa abin da zai ji daɗi zai ji daɗi, an masa abin da zai bata masa zai ji ba daɗi. Ɗan adam yana da wannan. Sannan dukkan wani abu mai rai, rayuwarsa ita ce take bashi irada, wanda da iradan nan ce ke samu ya motsa. In kana son ka tashi a nan, kawai da kayi nufin tashi shikenan, da kayi nufin tashi baya buƙatar sai ka taɓa wata na'ura a jikinka sannan sauran gaɓoɓinka su fahimci za ka tashi. In ka so ɗaga hannunka kawai za ka ɗaga, ka so aje shi za ka aje, ka so kwanciya za ka kwanta, ba buƙatar sai ka danna na'ura. Iradan nan kawai ita ce, da zarar ka nufi yin haka shikenan sai ka yi. Ka duba duk wani abu wanda yake ba mai hayat a tare da shi ba, ba zai yi wanda ya yi abin da kansa. Fitilun da in ba kunna su ba za su kunna da kansu ba, sai da abin da zai kunna su. Haka nan in wani mota ce, sai ka zuba mai, sai ka sa kulli ka tayar da ita, sai ka danna totur, kayi waye kayi waye, sannan za ta motsa. Amma haka kawai ba tare da wani abin da zai motsa ta ba, za ta motsa ba. Haka wannan rayuwa da Ubangiji subhanahu wataala ya baka ita ce ta samar maka da irada, wanda wannan irada ita za ta baka dama ka motsa. Abubuwan nan guda biyu ɗan adam ba zai rabu da su matuƙar yana da rai, irada da motsi, don a tare suke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqul asma al-Harith wa Hammam. Sunayen da suka fi kowanne zama gaskiya, suka fi gaskata tare da ɗan adam shine al-Harith. Al-Harith shine kamar manomi. Wannan maganar ambatan manomi yana nuna wanda yake motsawa, ba wai wanda yake zaune guɗe ba. Hammam kuma yana nufin mutum mai himma, mai niyyar abubuwa, mai irada tare da shi. Saboda haka matuƙar akwai rayuwa tare da mutum, to akwai haraka kuma akwai irada. To Allah subhanahu wataala yake faɗar wannan cewa shine yake rayawa, shine yake kashewa.
Shi yake rayawa domin shi ne kaɗai yake iya wannan. Babu wanda zai iya ba wa mutum rayuwa, ko babu wanda zai iya kashe mutum. Ko da wani zai ce ai zan iya ɗaukar bindiga in harbi wani ya mutu, zai harbe shi ya lalata gangar jikinsa, sannan kuma mai cire ran shi ne Allah, amma ba shi zai cire ran ba. Shi yasa wani zai harbin mutum ya tashi, saboda fitar ruhin daga jikin mutum. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Saboda haka Allah shine mai karɓar ran ta hanyar mala'ikunsa, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Amma mutum ya zanto shine zai iya cire ruhi daga jikin jiki, wanda bai isa ba, ba shi da wannan damar, ba shi da wannan ikon. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam ya kalubalanci wannan basarake wanda Allah subhanahu wataala ya aika shi wajensa, ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Ya fara bashi wannan hujjar a matsayin wani abin da yake nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala shi kadai da ya cancanta bauta masa, domin shi yake iya wannan aikin, babu mai yin sa sai shi. Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, sai ce ana uhyi wa umit, ni ma ina kashewa ina kuma rayawa, ina rayawa ina kashewa. Saboda haka yaje yasa aka kawo masa wasu mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, ba su yi laifin komai ba, ya ce aje a kashe su. Ce to kaga na kashe waɗannan. Yasa aka kawo wasu wanda an yanke musu hukuncin kisa suna jiran lokaci, ya ce ku je na sake ku. Ce kun kaga na raya waɗannan, waɗancan ba su yi komai ba, na sa an kamo su an kashe su, kaga na kashe su. Waɗannan wannan kuma kaga sun sa ran za su mutu, na raya su. Kaga wannan duk wasa da hankali ne. Waɗanda ka kashe ka raya su to ba su dawo mana. Ai da sai wanda ka kashe din kuma sai ka ce ku tashi ku tashi, to anan za a san cewa yuhyi din da gaske. To da Annabi Ibrahim ya ga cewa yana wasa da hankalin mutane, sai ya canza masa wata hujjar dan ka bata lokaci. Ce inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Ce to shikenan a bar wannan abin din, akwai wawaye da za su rudu sai kana kashewa kana rayawa, saboda ka sa an kashe waɗannan basu ji basu gani ba, waɗancan kuma da suka cancanci kisa ka sa an sake su. Ce to Allah yana kawo ranarsa daga mafaɗa, abin nan daga gabas, kai ka kawo ta daga mafaɗa. To daga nan shikenan sai ya kiɗime. To saboda haka wannan aiki na Allah ne subhanahu wata'ala, shi kadai yake yi. To kasancewarsa shine mai kashewa mai rayawa, wannan gudan dalili ne da yake nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala shi ya cancanci bauta, sannan kuma dalili ne da yake nuna cewa zai iya dawo da matacce bayan mutuwarsa. Idan har ya halicce shi daga babu ya zama akwai, ya zama mai rai, ya zama mutum, to babu shakka dan ya karɓi ransa ya batar da shi ba zai kasa dawo da shi ba. قل يحيي من يحيي العظام وهو رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Lokacin da ɗan adam yake yi wa Allah subhanahu wata'ala butulci har yana cewa man yuhyi al'izama wa hiya ramim, waye yake rayar da kasusuwa bayan sun riddige? Allah ce ka gaya musu yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda ya kirkiri halittar su a karan farko shine zai iya dawo da su. Allah ce wala qad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Hakika kun san halittar farko, to wanda zai yi halittar farko ba zai kasa yin nabi ba, zai iya. Bal wannan ma a mizanin ku, a ma'aunin kuwa shi zai fi sauƙi, domin maimaita abu bayan an yi shi da farko ya fi sauƙi akan wanda zai fara shi daga farko. Sannan Allah ce wala ikhtilaful laili wan nahar, sassabawar dare da yini nasa ne. Wannan shine dalili na huɗu, sassabawar dare da yini. Allah subhanahu wata'ala a baya da ya faɗi rayuwa da mutuwa, yuhyi wa yumiitu, munasabar faɗin rayuwa da mutuwa sai aka faɗi kuma yini da kuma dare, wanda a ciki ne ake yin bacci da daddare, da safe kuma gari ya waye a tashi.
Wanda bacci an sani kanin mutuwa ne, akhul maut ne. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Shine yake karɓar rayukan ku da daddare. Saboda haka wanda yayi bacci, to wannan bacci sunan shi mutuwa, sai dai mutuwa ce karama. Shi yasa idan muka tashi daga bacci, cikin addu'ar da muke yi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Mun gode wa Allah wanda ya tashe mu, ya sake busa mana rai bayan ya karɓi ranmu. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah subhanahu wataala shi yake karɓar rayuka lokacin mutuwarta da rayukan da mutuwarsu lokacin mutuwarsu bai yi ba a cikin baccin su. Sannan waɗanda Allah ya hukunta wa mutuwa shikenan daga bacci su zarci, waɗanda kuma Allah ya zai za su ƙara ci gaba da rayuwa, Allah ya tashe su. To munasabar faɗar yuhyi wa yumitu, sai Allah ya kawo kuma maganar dare da rana, wanda anan ne ake maganar bacci da tashi, wanda suna da alaka da mutuwa da kuma tashi bayan mutuwa. Allah ya ce walahu ikhtilafil layli wan nahar, sassabawar dare da rana nashi ne. Allah shine ya sanya dare da rana suna wato wakiltar juna, suna rotation, wanda ya zo wanda ya tafi, wanda ya zo wanda ya zo wanda ya tafi. Haka Allah subhanahu wataala ya kaddara gudanar su tun lokacin da ya halicci sama da ƙasa, tun lokacin da ya halicci duniya. Haka ya sanya dare da rana suna gudana, wannan ya zo wannan ya tafi. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan khilfatan, kowanne yana bai gurbin dan uwansa. Shi yasa wasu malamai suka ce tare aka halicce su, saboda aka ce kowa yana maye gurbin dan uwansa, kaga tare suke kenan. In ya zama wani an fara halittar dare ne, to kaga shi ba kaga ya zan bai mai gurbin rana ba kenan, an yi shi ba tare da ya mai gurbin rana ba. Amma in ya zanto tare aka yi su, wannan ya zo wannan ya tafi, to kowanne yana mai gurbin dan uwansa. Wannan yana daga cikin aya daga cikin manya-manyan ayoyin Allah subhanahu wataala. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Allah ce hakika cikin sassabawar dare da rana da abinda Allah ya halitta a sammai da ƙasa akwai ayoyi, akwai ayoyi waɗanda suke nuna girman ƙudurar Allah subhanahu wataala da kamalarsa da cancantar abauta masa shi kaɗai, kuma suke nuna cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Ubangiji ya sanya wannan ni'ima ce daga cikin ni'imominsa, ya sanya dare, ya sanya yini. Da daddare mutane su samu lokacin da za su nutsu su huta bayan harakatul hayat, harakatul ma'isha, da rana an fita an kai an komo, saboda an gaji ana buƙatar hutu. Idan za a samu lokacin hutu shine Ubangiji subhanahu wataala ya tafiyar da hasken da yake sa mutum zirga-zirga. Idan ya zama na gari yayi duhu, to shi ba da kansa sai ya ga cewa to ya kamata ya haƙura tunda dare yayi, bari ya bari sai gobe da safe. Wasu abubuwan da a ce ranar ce haka mutum wannan hasken zai yi ta jinsa, ya ga bari ya je can, bari ya dawo, ya je can. Mutum ya yi kasa kasuwa, ya kasa kayansa a kasuwa, ya ga ba zai iya tashi ba. To ai ana ta zuwa ana ta saya. Amma da zarar dare yayi kowa ya nufi gida, to shi ma dole ya tashi ya tafi gida. Shi yasa zaka ga mutum yana kara kaina, da ya ga dare yayi sai ce ka na so in je gu kaza, amma yanzu na ga dare yayi, bari in koma gida. Ashe kaga lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya na dare ya yi shi ne dan kai dan adam. Waja'alna nawmakum subata, Allah ce muka sanya barcinku ya zama hutu. Ce waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Muka sanya dare ya zama muka sanya yini ya zama abin dare ya zama libasan, sutura da zai sa ka samu wuri ka nutsu ka kwanta ka yi bacci. Sannan kuma muka sanya yini ya zama lokacin neman abinci. To yau da Allah subhanahu wataala ya sanya rayuwar gaba ɗaya, duniyar gaba ɗaya ta zama duk dare ne, babu yini babu rana, ba wanda ya isa iya samarwa da wani rana, ba za ka iya ba. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya afala tasma'un. Allah ce ku bani labari inda a ce Allah zai sanya muku dare ya zama tutur tutur a cikin duhu kuke har zuwa tashin alkiyama.
Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya, waye ba Allah ba zai iya zuwa muku da haske? Waye zai iya kawo muku rana da za ta haska muku duniyar? Babu shi. Afala tasma'un, yanzu ba za ku saurari abin da ake gaya muku ba? Sannan qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Da Allah subhanahu wata'ala zai sanya muku rayuwarku gaba ɗaya ta zamo haske ne, yini ne, rana ce har zuwa tashin kiyama. Wane ne ba Allah ba wanda zai iya kawo muku daren da za ku nutsu a cikinsu, koma gida ku huta? Ashe yanzu ba za ku yi tunani da basirarku ba, ba za ku yi tunani da hankalinku ba. Saboda haka wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Saboda rahamar sani Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku dare da yini litaskunu fihi, dan ku nutsu a cikin daren, ku huta, ku yi bacci, wa litabtagu min fadlihi, sannan dan ku nemi falalarsa, ku nemi abinci da rana, wala allakum tashkurun, kuma wala allakum gode wa Allah. Saboda ka samun dare da rana suna kai komo, wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi maka kai dan adam. Amma saboda sabawa da kai da ganin faruwar abin, shi yasa ma baka tunani akan su. Kullun ka saba ka abin nan, gari ya waye dare yayi, gari ya waye dare yayi, ka saba ganin wannan abin yana ta maimaituwa, yana ta maimaituwa. To wannan maimaituwar da yake sai yasa baka tunanin wata ni'ima ce a cikin wannan. Amma inda a ce babu wannan dare da yini din yadda suke sassabawar, to da lokacin ne zaka gane ashe a wannan yanayi da kake rayuwa, a wannan yanayi da kake rayuwa cikin sabawar dare da rana, ba karamar ni'ima ce Ubangiji ya maka ba da ya kamata ka gode masa. Da kuma wannan sassabawar dare da rana, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya kowane yanki da irin yadda yake tafiya. Sanda kake cikin yini, wani wasu kuma a cikin dare suke, sanda kake cikin dare, wasu kuma a yini suke. Wannan dan ya nuna maka cewa aikin Ubangiji subhanahu wataala aiki ne wanda yake ba kakkautawa. Kullu yawmin huwa fi sha'an, aiki ne da ba kakkautawa. Saboda haka yanzu in kai dare kake, to wasu kuma rana ne, in kuma kai da rana ne kake, to wasu kuma dare ne. Sannan kuma dan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya bautarsa a kowane lokaci, ambatansa a kowane lokaci. Saboda haka yayin da kai kake bacci, wani kuma can a lokacin ma zai tashi ya tafi sallar la'asar ko ma ya tafi sallar azhar. Saboda haka lokacin da waɗannan suka tafi bacci, wasu kuma lokacin suka tashi bautar Allah. Saboda haka bautar Allah subhanahu wataala ba ta yankewa a bayan ƙasa saboda sassaɓawar dare da yini. Allah ce afala taqilun, yanzu ba kwaye aiki da basira ba, ba za ku hankalta ba, ku gane wannan ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ja hankalin mutane ta hanyar nuna musu cewa wannan ni'ima ce da in ba ka tsaya ka yi tunani da hankalinka ba, wataƙila ba za ka kawo ta cikin ni'imomin Allah ba. Shi yasa Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba. Ga ni'imomi nan birjik da Allah subhanahu wataala ya muku, tun daga halittar ku, ni'imar ji da gani da zukata da Allah subhanahu wataala ya sanya muku ke tunani da su, yayi ku ya watsa ku a bayan ƙasa, ya buɗa muku ƙofofin arzikinsa. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ce ku yawo ku shiga ko ina da ina a bayan ƙasa ku nemi arziki, Ubangiji subhanahu wataala ya baku wannan. Wannan kadai da sauran ni'imomin da yake muku ba za ta sa ku tsantsanta Allah subhanahu wataala da bauta masa ba, ba za su sa ku ku nutsu ba, ku bi Allah subhanahu wataala, ku yarda cewa Ubangiji subhanahu wataala shi ke riƙe da rayuwarku gaba ɗaya. In ya ga dama ya juya muku baya, babu abin da za ku iya wa kanku. Ba za ka iya motsawa da kan shimfiɗar ka ba idan Ubangiji subhanahu wataala ya juya maka baya. Daidai da kiftawar ido, idan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke hannunsa daga kanka, shikenan ka gama yawo, ba za ka iya komai ba, ba abin da za ka yi, saboda ƙarƙashinsa kake.
Ya za ku bar sa ku je kuna kama waɗanda ba za su amfanar da ku komai ba, ba za su iya cutar da ku ba sai da abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta muku. Ba wanda zai iya cutar da kai da abin da Allah bai rubuta ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Duk abin da ya same mu to haka Ubangiji ya rubuta. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Annabi ya ce ka sani abin da duk ya same ka to daman ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka to daman can ba zai same ka ba. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka sani inda al'umma duka duk duniya za su haɗu akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su yi amfanar da kai da wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Da duk duniya za su haɗu akan cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da wani abu sai da abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta maka zai same ka. Saboda haka rufi'atul aqlam, an ɗauki alƙaluma na rubuta kowane irin abu, an gama rubuta shi. Wa jaffatus suhuf, takaddun ma sun bushe. Saboda haka ba za ku yi aiki da hankalinku ba, ku bauta wa Allah subhanahu wataala, ku sani shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya waiwayo waɗanda suke ƙaryata tashi bayan mutuwa. Bayan duk dalilan da suka gabata, sai Allah ya shigo da maganar waɗanda suke ƙaryata tashi bayan mutuwa, kuma da irin hujjar da suke dogara da ita, hujjar su ta banza. Allah subhanahu wataala ya ce bal qalu mithla ma qala al-awwalun. A'a, sun dai faɗi irin abin da mutanen farko suka faɗa ne. Qalu, suka ce a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna. Yanzu wai idan muka mutu muka zamo ƙasa, muka zamo ƙasusuwa diddigaggu, a inna lamab'uthuna, ashe wai za a sake tayar, za a tashe mu? Laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha. Haƙiƙa mu da iyayenmu an yi mana wannan alkawarin min qablu, tun da can tuntuni an mana wannan alkawarin. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba wani abu ba ne face tatsuniyoyin mutanen da. Wannan ita ce hujjar su ta ƙaryata ranar gobe kiyama. Abinda waɗanda suka gabace su suke faɗa shine su ma suke faɗa. Dukkan waɗancan dalilai da aka gabatar waɗanda suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai cikakken ƙudura, shi yayi ɗan adam daga babu, ya hore masa gaɓoɓin da suke tare da shi, yake ni'imta shi da nau'ukan ni'ima iri-iri wanda yake gani da waɗanda baya gani. Waɗannan dalilai duka ba su sa sun yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya dawo da su bayan mutuwa ba. Saboda haka sai suke faɗar irin abin da waɗanda suka kafirta a baya suka riƙa faɗa cewa a idza mitna wa kunna turaban, yanzu ashe idan muka mutu muka zamo ƙasa, wa idhaman muka zamo ƙasusuwa, a inna lamab'uthuna, wai yanzu za a kuma tashin mu, za a tashe mu da rai. Saboda haka suna ganin wannan abin ba zai shiga hankalinsu ba, kamar da suka ce zalika rajulun ba'id, wannan komowa ce ta yi nisa a ce bayan mun mutu kuma mu sake komowa lahira. To wannan hujjar tasu ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala a nan zai rushe ta, sannan ya ci gaba da kawo mana dalilai cikin dalilan da muka ce guda bakwai da Ubangiji ya zana a cikin waɗannan ayoyi, waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakarsa da bauta, suke kuma tabbatar da cewa shi ne zai tayar da ɗan adam, zai tayar da matattu bayan mutuwar sai musu hisabi. Shi ne wanda zai iya dawo da matacce bayan mutuwarsa. Insha Allahu a karatu na gaba insha Allahu za mu fassara waɗannan ayoyi kamar yadda suke a nan, da kuma ayoyin da za su zo gaba na sauran dalilai guda bakwai da Allah ya ambata. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya fi mana ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya ansa mana kyawawan ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu da gazawanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.